Dondoriya, akwai Jauro Gale, akwai Yarima Shehu, akwai Lembiyal, akwai Ardo Kadiri, akwai Kembu. Waɗannan garuruwa, in Allah yarda, a tattakaice za a ziyarce su saboda muhimmancin wannan wurin da kuma darasin da za a je a gabatar. Akwai ɗan uwa Muttari Sautu Sunna, yana sanar da al'umma cewa duk wanda yake son karatuttukan malam, kama daga wannan tafsiri, darussan mata da karatuttukan malam da yake gabatarwa a Kano, to in ya same shi a shagonsa da yake nan a bakin titi a unguwar Bakasi, in Allah ta'ala ya yarda zai samu waɗannan karatuttuka na malam ɗin gaba ɗaya. Muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu. Sannan kamar yadda jiya muka ba da sanarwa cewa ranar Asabar mai zuwa, ranar Alhamis mai zuwa, za a kai ziyara gidajen kurkuku guda uku. Muka sanar da al'umma cewa duk wanda yake da abin da ya kamata a kawo na tufafi da suga, magi, sabulu da omo, ya kawo wajen 'yan Hisba domin a tattara zuwa ranar Alhamis a kai. Sannan muka ba da account number ga duk wanda yake da damar taimakawa daga nesa, cewa ga account number nan, suna account ɗin shine Center for Islamic Development. Account number ɗin shine 0058468623, Access Bank. Allah ya ba da ikon taimakawa. Insha Allah za mu tafi zuwa ga tambayoyi yanzu kai tsaye. A wannan yake cewa, "Assalamu alaikum ya Sheik, Allah ya gafartawa iyayenka da na alaramma da mai karanta tambayoyi da kuma duk wanda ya ce amin." Ya ce malam, tambayarsa ita ce, wai mala'iku kan maza ne ko mata? Sannan kuma suna mutuwa kamar yadda ɗan adam yake mutuwa? Don a darussanka ka yi bayani akan mala'iku a baya, don haka ake buƙatar ƙarin bayani.
Akwai wani bawan Allah da ya ƙi ya bari a faɗi sunansa, ya aiko da taimakonsa daga Kano akan marayu da ake yi wa, ya ji labarin ana yi wa marayu ɗinkin sallah maza da mata. Ya turo mana da atamfofi guda 50 da kuma yadi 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 kusan guda 80. Ya ce yaran nan a musu ɗinki. So in Allah ya sa da ina shaida muku bana nambobin da muke yi na ɗinkin marayu, nambar adadin marayu da muke yi wa ɗinki maza da mata zai ƙaru. A yanzu dai haka insha Allahu a ƙasa mun gama yi wa marayu ɗinki ba za su gaza mutum 500 ba tsakanin maza da mata. To kuma ba mu gama ɗauka ba, muna nan muna ci gaba da ɗauka, muna kuma dai tantancewa. Wasu na fi sabilillahi ne, wasu kuma kashe uban suke yi da yin sun zo nan. To ba yanda za a yi, sai dai haƙuri. Wani in ka gan shi ma ko bai ce maraya ba ne ba ma sai ka masa interview ba, kawai auna shi kawai. Daga ganin rigar da ya sa ka san bai da bambancin ma da maraya ɗin. To wannan ba Allah, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya bashi lada, Allah kuma ya masa albarka, Allah ya albarkaci dukiyarsa. Mun yi mu faɗi sunansa, ɗan garin nan ne amma a Kano yake, ya ƙi yadda a faɗi sunan, ya ce a'a. To tunda bai buƙata ba sai mu ɓoye. Muna fatan Allah ya isan masa ladansa gidan aljanna, Allah kuma ya ji gan iyayensa. Akwai wanda suke ta da'awar cewa mala'iku mata ne, kamar yadda Qur'ani ya ta ba da labari, wa ja'alul mala'ikata alladhina ibadur rahmani inatha. Allah ya ce ashahidu khalqahum satuktabu shahadatun wa yus'alun. Su mala'iku ba a sifanta su da irin halittar mutum ko aljani, ko kaga aljani yana ce aljani ko aljana. To Allah ya mai da martani gare su, ya ce Da kuke cewa mala'iku mata ne, a shahidu khalqahum, kun halacci inda ake halittansu ne? Satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Shi mala'ika abin da yasa ba za ka sifanta shi da wannan ba, shi ba da irin sinadarin da aka halicci ɗan adam aka halicce shi ba. Shi fa mala'ika da haske aka halicce shi, haske. To wannan hasken zaka ce namiji ne ko mace? Mala'ika haske ne gaba ɗayan shi. Saboda shi haske ne, to baya cin abinci. Saboda mala'ika haske ne, baya shan ruwa. Saboda mala'ika haske ne, baya buƙatar wai inuwa, baya buƙatar wani abin hawa, baya buƙatar wani ginannen gida. Wata irin halitta ce ta daban. Kuma abun mamaki, mala'iku sun fi ɗan adam yawa, yawansu, sannan kuma girman halittansu ya fi na ɗan adam. Shi mala'ika yakan iya narkewa ai. Yanzu sai a ce kai ɗin nan kana tare da mala'ika, kowane mutum guda ɗaya na tare da mala'iku da suke kula da shi. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu. In za ka shiga banɗaki, in za ka kwanta bacci, in za ka zo masallaci, akwai mala'iku masu kula waye masu farkon zuwa asuba, akwai mala'iku masu kula waye farkon masu zuwa sallar juma'a, akwai mala'ikun da suke mala'iku ne aikinsu kula da ruwan sama, aikinsu iska, mala'ikun iska, mala'ikun kawo haske, mala'ikun hadiri, mala'ikun tsawa, mala'ikun kaza, mala'ikun kas kaza. Akwai mala'ikun da su fuffuke Allah ya musu tun da Allah ya yi duniya kawai yawo suke ta yi a sama kawai. Tun fil azal ɗin duniya yawo suke ta yi a sama kawai. Sayyahin ba za su daina ba sai ranar da aka busa ƙafo aka ce duniya ta tsaya. To yanzu wanda zai tun da aka yi duniya iya ta kewaye a sama, ya je a surveillance, ya je ya dawo, ya je aikin kenan. La yafturun, shi ma'anar la yafturuna ba sa kosawa, ba sa gajiyawa akan duk aikin da Allah ya sa su, saboda sinadarin halittar su ma ba mai ɗaukan gajiyan ba ne. Allah yana da mulki, Allah yana da sarauta. Dan adam sai ya halicce shi, asalinsa dan adam da ƙasa, babanmu annabi Adam da yumɓu. Ina yumɓu da ake gini da shi ko ake gina tukunya ko tulu wanda wajawa suke amfani da shi irinsa. Na ma buga muku, ba wai cewa ne exactly ba, amma ina so ku gane yumɓu shine abin da yake iya ɗaukan gini, kwaɓawa. To da shi Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa da ya dace da shi. Wani irin hannu ne? Allahu alam. Asalin annabi Adam babanmu, kaga shi ba mala'ika ba ne, shi ɗan adam ne. To tushen asalin ɗan adam shine ƙasa. To da aka zo halittarsa, sai Allah ya sa mala'iku ya ce su je su ɗebo masa duk wani kala da nau'i na ƙasa a duniya, duk wani kalan ƙasa da shi aka haɗa aka yi wannan yumɓun, aka halicci annabi Adam da shi. Me hikimar haka? Saboda in ya halicci ɗan adam da wannan, ko a ina ne a bayan ƙasa ɗan adam in ya je zai iya rayuwa. Akwai wani sinadarin ƙasar, ita kanta ƙasar ai kala kala ce, akwai farar ƙasa, akwai mai ruwan madara madara, akwai jar ƙasa, akwai mai baƙi, akwai irin ƙasar kalari, akwai ƙasar Jigawa, akwai ƙasar kaza. In ka zo tonar rijiya ba abin da ba za ka gani ba, ƙasa kala kala. To a duniya ma in ka je zagayawa ƙasashe daban-daban, ƙasashen nau'in ƙasarsu daban-daban. To shi annabi Adam da aka zo halittarsa babu wani nau'in ƙasa a duniya da ba a haɗa da shi wajen halittarsa ba. To da za a ci gaba da halittar, to kuma sai aka haɗa masa, aka halitta masa matarsa daga ƙashin haƙarƙarinsa. Aka ciro wani abu a haƙarƙarinsa sai aka halitta masa matarsa, wa khalaqa minha zawjaha kenan. Yana farkawa daga bacci kudu sai ya ga mutum a gefensa. Waye?
Sai ya ga wata mace. Wace ce? Mala'iku suka ce masa me? Matarka ce. Me yasa aka sa mai ita kusa da ita? Kuma me yasa aka halitta masa ita daga jikinsa? Wai dan ɗan adam ya zama yana tausayin mace, wai dan mace ta zama tana makale da mijinta, wai dan rayuwar mu ta zama muna haɗe. To daga nan ne aka fara haihuwa, aka yi ta hayyafa, aka same ni, aka same ka, aka samu har ƙarshen duniya. To kaga wannan layin su da asalin babanmu da ƙasa ne, amma mu kuma me? Da yumɓu da mani. To aljanu fa da me aka halice su? Da wuta. Mala'iku da haske, aljanu kuma da wuta, ɗan adam kuma da yumɓu. Shi ne ma har Iblis yake gaya wa Allah, yana yi wa Allah jayayya, da Allah ya ce ya yi wa annabi Adam sujada, sai ce a asjudu liman khalaqta tina, ni ne ni zan yi sujada ga wanda ka halicce shi da tabo? Yace khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Adamun nan ni ka halicce ni da wuta. Kaga Iblis ya tabbatar da me aka halicce shi? Wuta. Shi yasa duk wanda ya bi Iblis dan wuta ne, daman kayan wuta ce. Sai ya ce yaya wuta za ta yi sujada wa ƙasa? Ba wuta ita ce aka bunka ta take cinye har ƙasa ba? Yaya za a ce na yi sujada ga ƙasa? Allah ya ce yanzu za ka ƙi bin umarnin da na maka ne? Astakbarta am kunta min al'alina, har dai zuwa ƙarshe. To kaji yadda Allah ya halicci mala'iku da irin ɗabi'ar su da irin yadda suke. Akwai wata lakca da muka yi sama da shekara 15 a garin nan, sunanta almala'ika, akan mala'iku. Ban sani ba, zan nemo ta, zan sa ko shi wannan Muktar ɗin in zai iya tana can ta daɗe tun muna karatu a Darul Hadis. Da farko muka yi ta akan mala'ika, akan mala'iku. Cikin kuma na ji in zan iya tunawa a wata unguwa ne, irin karatun asuba ɗin nan da muke zuwa muke can dai wajen hanyar garin Liman ɗin nan, wani masallaci ana kan mala'iku ne gaba ɗaya muka yi. To zan nemo ta, in tana nan sai a sa ta a intanet ko a page na Sautu Sunna ko Masjidul Ansar, sai ku ɗauka, zai taimaka ƙwarai, tunda yanzu ba zan iya bayanan duka ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu dacewa. Sai me ya ce wai?
Eh, ce suna mutuwa kamar yadda ɗan adam yake mutuwa.
A'a, za su mutu, ba abin da bai zai mutu ba. Dan Allah ya ce kullu man alaiha fan. Duk wani abu da ka sani a duniya ba abin da zai dawwama bai zai mutu ba. Akwai lokacin da komai zai mutu. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. A wannan shi kuma cewa yake, malam, yana neman hukuncin wanda yake zuwa sallar juma'a har juma'a uku, me hukuncinsa?
Haramun ya aikata, ya aikata laifi. Malamai suna kawo nasoshi na wa'idi cewa wannan mutumin ana lissafa shi cikin munafukai, alamar munafurci ta tabbata gare shi wanda ya kaurace zuwa sallar juma'a. Allah gane da mu.
Shi kuma wannan so yake a bashi shawara, malam, cewa mahaifinsa yana da mata guda huɗu, to yana so ya yi musu ɗinkin sallah. Shin ya dace ya yi wa mahaifiyarsa kala biyu, sauran ya musu ɗaya?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai ka ma yi ƙoƙari yayi. Ka musu iri ɗaya, ita kuma ka je ka nemo mai tsada ka fifita ta a kansu. Baban naka ma kaka ɗinka masa yadin da ya kai na mamanka tsada. Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Ka sai mata a tamfar da sai ta sayi shaddar babanka sau uku ko sau huɗu. Duk ba laifi kai ba. Na.
Allah ya saka. A wannan shi kuma addu'a yake nema, malam, a taya shi saboda Allah ya sa ya ci jarrabawa ta JAMB ya samu 400.
Allah ya ba wa yaran mu sa'a gaba ɗaya. Allah ya ba su nasara da dacewa dukkansu, da wanda za su zana WAEC da NECO, da masu yin JAMB, da masu hadda Qur'ani, da masu kaza, duka dai Allah ba su sa'a.
Ga wannan kuma take cewa, malam, dan Allah a taya mijinta da addu'a saboda suna gidan haya, kullum cikin tsangwama suke, Allah ya hore musu su yi gidan kansu.
Duk da muke cikin gidajen haya inda muke gaba ɗaya, ba mijinki kaɗai ba, Ubangiji Allah ba mu kuɗin da za mu gina namu wa sakatan wala.
Ya Allah, ka raba mu da zaman haya. Allah ka ba mu wadata da rufin asiri. Allah ya yalwata mana. Wannan mata tana son mijinta ƙwarai. Allah kuma ya sa kada mu yi addu'ar Allah ya karɓa ku samu gidan naku na kanku kuma ya ƙaro miki kishiya. Sannan kuma ba ƙaramin aiki malam Bahaushe ba Fulatani ba ne. Yanzu dai kaga yanzu mun yi addu'a, muna tsammanin mala'iku suna ji sun amsa mana a gurin nan. Yana samun gida zaka ji ya nemo wata budurwa kuma ya daɗa makalawa a gefe. Amma fa ba hana wa ba. Yawa, ita dai nake tausayawa kawai.
To wannan ta ƙarshe da ke tace tana kallon mu kai tsaye daga ƙasar Kamaru, ta turo takarda, takardar ki ta shigo hannu, za mu ba wa malam, wacce ta ce ta yi istikhara akan wasu samarinta guda biyu. In malam ya karanta zai san shawarar da ya kamata ya baki.
To madalla, insha Allah ta'ala sai a bata lamba ko sai kai magana da ita in na karanta takardar, dan kar ta turo ban gane ba, sai in bata shawara din. Allah ya miki zaɓe na alheri. In kuma yan Kamarun ba su miki ba, ki zo nan ki gangaro, muna da mabukata a nan gurin. To ai gaskiya ne, musamman musamman a wannan garin namu na Kumo, muna da samari madaka dawa, sun ci sun ci sun ci, abun ya gagara, aure ya gagara. Ki zo mu liƙa miki wani, kin ga yake taimaka ki ɗauke mana ma shi, ki tafi mana da shi Kamaru, ba rinka kai muku ziyara can. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.